Watan Ramadana ya zo mu yi bautar Allah ta'ala.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu, barkanku da shigowa tashar UG Channel TV. Kuna tare da Zainab Ibrahim Rabi'u. A yau zan ɗan yi magana ne akan azumi. Ramadan watan al'ummar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. An ruwaito daga Imam Ali alaihi salam ya ce, wata rana manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi mana huɗuba yake cewa, ya ku mutane, haƙiƙa watan Allah ya zo maku da albarka da rahama da kuma gafara. Watan Ramadan shine mafificin wata a wurinku, ranakunsa kuma su ne mafi girman ranaku a wajensa, haka kuma darajojinsa su ne mafi girman daraja a wajen Allah. Shine watan da kuke samun kusanci ga Allah kuma ake sanya ku a cikin bayinsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ci gaba da cewa numfashinku a cikin watan Ramadan tasbihi ne, baccinku a cikin watan Ramadan ibada ne, ayyukanku a cikin watan Ramadan karɓaɓɓu ne, addu'o'inku a cikin watan Ramadan abubuwan karɓawa ne. Ku yi riƙo da Allah a cikin watan Ramadan da kyakkyawan niyya da kuma tsarkakakkar zuciya cewa Allah zai datar da ku da azumtarsa da kuma karatun Alƙur'ani a cikinsa. Haƙiƙa taɓaɓɓe shine wanda bai samu rahamar Allah ba a cikinsa. Ku kasance cewa yunwarku da ƙishirwarku su ne za su tuna muku yunwa da ƙishirwar ranar lahira. Ku ba da sadaka ga miskinai da faƙirai. Allah zai datar da ku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Watan Ramadana ya zo mu yi bautar Allah ta'ala.